Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na mafi kyawun sunaye, inda muke magana game da sunayen Allah, muke jin ma'anarsu da kuma asalinsu cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin shiri na farko mun tattauna wasu ƙa'idodi game da sunayen Allah, wanda muka ce ƙa'idodi ne masu muhimmanci, kuma za mu dinga maimaita su a kowane shiri domin su tsaya a cikin fahimtar masu sauraren mu. Na farkon su shine cewa sunayen Allah dukkanin su mafi kyawu ne, kuma mun faɗi ayoyi daga cikin Ƙur'ani da ke tabbatar da cewa sunayen Allah dukkanin su mafi kyawu ne. Na biyu muka ce sunayen Allah tauƙifiya ne, watan ba wanda ke da ikon ya raɗa wa Allah wani suna ko ya kira Allah da wani suna wanda ba Allah ya kira kanshi da shi ba, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah da shi. Na uku muka ce sunayen Allah ba a san iyakarsu ba, amma cikinsu akwai 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Daga nan muka ɗauko magana game da sunayen Allah a cikin shirin da suka gabata. Mun yi magana game da Allahu, mun yi magana game da Ar-Rabbu, mun yi magana game da Al-Maliku, mun yi magana game da Al-Hayyu Al-Qayyum da sauransu. A satin da ya wuce, a shirin da ya wuce mun tsaya a Al-Khaliqu da Al-Khallaqu, wanda ya yi halitta, kuma mun faɗi ma'ana Al-Khaliqu. Wannan shine shiri na takwas, kuma za mu yi magana game da sunan Allah Albari. Sunan Allah Albari yana da alaƙa da sunan Allah Al-Khaliqu wanda muka yi a karatu a halƙar da ta wuce, kuma da wanda za mu yi a halƙar da za ta zo shi Al-Musawwir. Don haka Allah ke haɗa su waje ɗaya cikin Alƙur'ani, huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Kamar yadda muka ce Al-Khaliqu shine wanda ya halitta, Albari shine wanda ya ƙagi halittar da bai taɓa ganin inda aka yi ta ba. Allah ya ƙagi halittar duk abin da ka gani na ɗan adam. Ba a can da an yi wani abu kamar ɗan adam ba wanda Allah ya yi irin shi yanzu. Da kaga Allah ya yi sama, da kaga Allah ya yi ƙasa, ba a taɓa yin ta ba, wani wanda ya taɓa ƙagan irin ta Allah ya gani sai ya yi kwafin irin ta ya yi. Shine Albari, wanda shi ya ƙagi halittar da kanshi, babu wanda ya ƙagi halitta ya azami Allah ya gani ya koya. Wannan abin hikima ta ƙaga halitta, in ƙagi wani abu wanda yake da kyawu wanda ba wanda ya ƙage shi sai ni, abu ne wanda a yau duniya yau take alfahari da shi, take koyi da shi. Kamfanin Toyota da kamfanin Hyundai an shekarun baya sun shiga kotu, an yi ta rigima akan wata mota da kowane kamfanin ke ganin ni na yi wannan motan, wannan sun zo sun yi kwafiyin. Ba yin motan ba, kowane kamfani ya yadda kamfanin ɗaya zai iya mota, amma ƙagan wani mota, ka ƙagi wani design wanda ba wanda ya taɓa yin irin shi, ka ƙirƙiro da shi, wannan wani abin yabo ne. To wani design fa ka ƙaga na mota, bayan ka ga wani kamfanin dama ya taɓa yin mota, ba kai ka fara yi ba. Wani design ka ƙaga na ɗinki, amma ko da aka haife ka ana sa ɗinki. Amma Allah shine Albari, wanda shi ya ƙagi halittar komai da ka gani bai taɓa ganin irin shi ga wani ba. Kasancewa Allah shine wanda ya ƙagi halitta, wannan ya wajaba a bauta mai. Dama sunayen nan na Allah muna cewa ga ma'anarsu kuma ga abin da suke kira zuwa gare shi. Allah yana cewa ni ni ƙage halittar ku, ba wanda ya ƙage halittar ku ba ni ba, ba ga wani na gani na yi koyi ba, bale a ce ku na Allah ne, wa'annan na wani ne. Don haka me ya kamata ku bauta min ni kaɗai? Ya zan ƙage halitta taku wanda yake bata yi kama da ta kowa ba, ni na fara, sannan a ce kun bauta mu wani? Don shi Annabi Musa alaihi salam yake kiran mutane ne, yake cewa ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum. Annabi Musa yake cewa ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya ku mutane na kun zalunci kanku, bittikhadhikum al'ijla, da kuka riki dan maraki kuna bauta mai, fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya kage halittar ku. Tunda shi ya kage halittar ku, bai kamata ku je ku bauta wa dan maraki ba. Watan duk sunayen Allah, Allah yana kawo su ne ya kafa hujja da sun cewa shi ɗaya kamata a bauta ba, don shi kaɗai ke da irin wannan sunan, shi kaɗai irin aikin da wannan sunan ya ƙunsa. Tunda Allah shi ɗaya ƙage ku, to ba za ku je ku bauta ma ɗan maraƙi ba. Don haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya ƙage halittar ku, bai ga wani wuri an yi ta yi irin ta ba. Faktulu anfusakum, a lokacin Annabi Musa cikin tuba shine mutane su kashe kansu, a shiga wani waje kowa ya dinga kashe kanshi. Sai Allah ce zalikum khairul lakum inda bari'ikum, Wannan fa shi ya fi muku alkhairi inda wanda ya ƙirƙiri halitta ku shine Allah. Wata Allah yana maimaita shine albari cikin wannan ayat domin a bauta mai shi kadai kuma a tuba zuwa gare shi. Don haka suna Allah albari, wanda ya kage halitta, ya yi haka ne domin a bauta mai shi kadai. Allah shine bari, wanda ya kage halitta, su kuma wanda aka halitta sunansu bariya. Don shi Allah ke faɗin cikin bariyan nan da albari ya ƙaga, wanda suka fi alkhairi shine wanda suka bi shi suka bauta mai, wanda suka fi sharri su ne wanda suka kauce. Cikin lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi, Allah yake cewa innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Wanda suka kafirce ma Allah su ne mafi sharrin bariya, waɗanda bari yayi. Sai ce innal ladhina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariya. Wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai su ne mafificin albariya, waɗanda bari ya yi. Don haka ismullahi albari shine wanda ya kage halitta kuma wanda shi ɗaya cincinta a bauta mai, wanda ya bauta mai din shine mafi alkhairi, wanda ya kauce kuma shine mafi sharri. Sai mun haɗu a shiri na gaba, shiri na tara, inda za mu tattauna sunan Allah wanda ya kama da alkhaliqul bari, shine almusawwir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.